Fassara mafarkin Suratu Sajida, wato sura ta 32 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu alal mab'us rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na social media. A yau kuna tare da mu akan fassarar mafarkin Suratu Sajida. Idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratu Sajida, ko ana karanta masa, ko kuma yana saurara ta a cikin kaset, ko kuma wani yana karantawa yana ji, to malamai masana mafarki suka ce ita ma'anonin da Suratu Sajida ta ƙunsa ma'anoni ne na alheri, kuma mafarki ne wadda suke nuna haƙiƙanin mutum yana da son Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin Suratu Sajida, alama ce ta kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana zai zama waliyin Allah, ko kuma dai kawai dai ma idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratu Sajida, malamai suka ce wannan yana nuna shi masoyin Allah ne, kuma zai samu kusanci da Allah. Sannan kuma ana so ya ƙara da yawan ibada da kuma ƙasƙantar da kai ga Allah da kuma ƙasƙantar da kai ga bayin Allah. Don haka wannan mafarki na Suratu Sajida, wannan shine abin da mafarkin ya ƙunsa. Don haka idan har mutum yana aikata wani laifi, sai yake ganin cewa kamar ma yanzu Allah ya nisance shi, to idan ya yi mafarkin yana karanta Suratu Sajida, albishir ne gare shi cewa Allah bai nisance shi ba, kuma Allah yana son sa, ana dai so ya daina wannan zunubi. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratu Sajida, idan har mutum ne da yake yin ayyuka yake jin a ransa ayyukan nan suna karbuwa ko ba sa karbuwa, to ai wannan karanta Suratu Sajida din yana zama albishir ne gare shi da cewa wannan a aiki da yake yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin Suratu Sajada, mafarkinta yana iya ba da albishir da cewa mai mafarkin zai samu shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma zai samu daman nisantar sabo. Don haka idan mutum ne wanda yake aikata laifuka, kuma yake kan wata hanya wacce ba daidai ba, yake yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba, sai mafarkin yana karanta Suratu Sajida, to alhamdulillahi, albishir ne gare shi da cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da shi, zai daina aikata wannan sabo. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai jawo shi zuwa gare shi, zai zama ya samu kusanci da Allah. Don haka wannan mafarki mafarki ne mai alkhairi, mafarki ne mai kyau. Sannan malamai suka ce idan ya karanta aya ɗaya daga cikin Suratu Sajda, wato ayar sujjada, kuma ya samu dama ya yi sujjada a mafarki, malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuna a mutumin zai samu tuba ta gaskiya, ma'ana zai samu yin neman gafarar Allah, kuma zai samu tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma tuba ce za ta zama ingantacciyar tuba wadda babu matsala a kanta, babu je ka dawo. Allah zai ba shi ikon a daina wannan ayyuka na laifi da yake yi. Don haka lalle wannan mafarki mafarki ne mai kyau. Sannan idan har mutum ya yi mafarkin ya karanta ayar sujjada ta cikin Suratu Sajda, idan har mutum ne wanda ya zama kamar yana addu'o'i, yana roƙon Allah wani abu, to albishir ne gare shi cewa wannan abu da yake ta ɗaga hannu yana roƙon Allah, to albishir ne gare shi in Allah ya yarda Allah ya amsa, buƙatarsa za ta biya. Kawai ya jira lokacin da zai ga biyan buƙatarsa wanda ya roƙi Allah. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin ya karanta ayar sujjada ta cikin Suratu Sajda, kuma har ya samu dama ya yi sujjadar, malamai suka ce to wannan ƙara samun matsayi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, zai ƙara matsayi, zai ƙara girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malamai suka ce haka kuma idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratu Sajida, mafarkinta yana iya zama alamar kwanciyar hankali. Don haka malamai suka ce idan mutum hankalinsa a tashe yake, ko yana cikin matsala ko wani rikici, sai mafarkin gashi nan yana karanta Suratu Sajida, to malamai suka ce albishir ne gare shi da cewa wannan tashin hankali zai kauce.
Allah zai kawo masa nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan malamai suka ce idan mutum ne da yake cikin fitintunu na rayuwa, sai mafarkin yana karanta Suratu Sajida, to alhamdulillahi, wannan mafarki albishir ne gare shi da cewa zai samu tsira daga wannan fitintunu. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi kariya daga wannan abubuwa na fitintunu. Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare shi daga wannan fitintunu da yake tsoro. In Allah ya yarda, ba za su fidda shi daga addini ko su rikita masa lissafin rayuwa ba. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratu Sajda, wannan mafarki na Suratu Sajda yana albishir ne ga mai mafarki da wani alheri na Allah subhanahu wa ta'ala da zai zo ya same shi. Don haka wannan mafarki mafarki ne mai kyau idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratu Sajda. Don haka malamai suka ce in mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratu Sajda, abinda ake so ya dage da yawan karatun Alkur'ani. Sannan kuma malamai suka ce ya dage ya tsaya da yin sallah a kan lokaci, sannan kuma ya yi ta yawan zikirin Allah. Wannan zai ƙara ƙara masa matsayi a wurin Allah. Sannan malamai suka ce ana so ya ta addu'a ta neman shiriya da kuma tsayin daka a cikin lamarin addini. Allah subhanahu wa ta'ala zai kai shi matsayin da bai taba tsammani ba. Wannan shine insha Allah abin da za mu faɗa akan fassarar mafarkin Suratul Sajida. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.